Kai, wannan rana haka.
Malam Mati, kwana biyu.
Lafiya dai ba? Lafiya lau.
Lafiya lau, ba ga ina ta sauri ba.
Alhamdulillah. Wai na ka shige ne kwana biyu?
Ina nan abubuwa sun yawa sun linke.
Kutuman bura uba. To ai ni na je Lagos. Ina kasan gada.
Kai,
Na rantse da Allah.
wurin 'yan iskan nan,
Kai ba sai na fara doya da kwai a Lagos ba? Haka ne ma kashe ni?
Kashe ka.
Na ƙarshen gidan karuwai na buɗe. Na tara kuɗin dawo arewa.
Shi yasa na ga ka tsuke ta baya.
Sai na za ka je haka?
Dokai wata dama ce ta samu.
Me ya faru?
Wani ɗan majalisa ne, wani ɗan takarar ne mai neman kujerar majalisa ne na Ikara da Kubau za ni gurin shi, ban ma san sunan shi ba.
Wai kan dai ka ce Alhaji Mustapha Aliyu dan ayya baban ayya?
Allah dai ma albarka shi ne.
Yariman Damo.
Shi fa.
Kutuma bura uba. Wai da ba yana raye kasan shekara na 12 a Lagos.
Wai kai ka san shi kenan.
Na san shi mana, mutumin kirki ne ingantacce. Na rantse da Allah ba ya ga talaka cikin wani hali.
La ilaha illallah. Wannan mutum labarin shi ya haɗa ko ina.
Yanzu shi zai nemi kujerar na majalisa 2020.
Shi ke neman ta ɗan majalisar Ikara da Kubau.
Yanzu ina za ka?
Yanzu wurin shi na nufa, can na nufa.
Can za ka? Zo mu je. Kutuma bura uba ruwa.
A'a, fiye wata fa.
Sa za ka je za ka kora rago gida.
Ka saba. Dama kana ɗaya daga cikin masu ɓalla ginin fulan foundation da za a na ginin gidan marayu.
La ilaha illallah. Na shiga uku. Wai dama gidan marayu za a gina.
Gidan marayu za a gina. An saci bulan nan ya kilga.
To ai dana
Dama ina so in kama masu satai.
ba gwamnati ke ginawa, ni ma na zo ina cire hakkina a ciki ne.
Gwamnati, wa ga ma gwamnati ce? Wani bawan Allah ne mai taimakon al'umma aka samu. Mai neman takarar kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakilta Ikara da Kubau.
La ilaha illallah. Kan dai ka ce Alhaji Mustapha Aliyu dan ayya baban ayye.
Alhamdulillah. Shi ne ke so in gaya maka.
Yariman Damo.
Shi ne ba gwamnati ba ce ba. Ba gwamnati ba ce ba.
La ilaha illallah. Ko dama shi ke ƙoƙarin gina wannan gida ka ta fare saboda marayu?
Shi ke ƙoƙarin gina shi ai. Ku daina wannan satai. Ku daina.
Na rantse da Allah da na san shi ke wannan aiki. Ba zan taɓa koda hanci ɗaya na bulo ba. Na zaci ya fi 100.
Alhamdulillah. Tun da ka fahimta.
Saboda mutum ne mai taimako, ya taimaki matasa da keke napep, mata ya ba su jari. Kai mutumin baya kan kujera amma ya taimako iri-iri, kala-kala.
Ƙwarai da gaske, lalle ka san shi. Lalle ka san shi.
To yanzu shekara ta 2023 kake ji cewa shi zai nemi takarar kujeran?
Alhamdulillah. Ƙwarai da gaske.
Tabbas.
Shi ke neman wannan takarar kujera, kuma shi ke ƙoƙarin gina wannan gidan marayu.
Babu shakka.
Yanzu kun zo kuna ɗauke bulo.
Babu shakka ya dace, ya cancanta da ya riƙe wannan kujera saboda mutum ne adali, ingantacce, mai mutunci, mai kuma ganin darajar mutane, kuma wanda baya so ya ga talaka yana cikin wani hali ko wani yanayi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ƙwarai da gaske.
Don Allah kanu gurin shi roƙi gafara. Na tuba wallahi.
Mu je wurin shi.
Ke ba lokaci.
Ina za ka je kuma?
Wallahi Nijar zan je.
Nijar?
Gware kuwa.
Lafiya?
Lafiya lau, daurin aure zan je.
Eh, nawa?
Yanzu yanzu ba shi kira ni, amma na wata MG. Ki ce min yi sauri fa lokaci ya zo. Za a yi auren ne 20 ga wata zuwa 21 ga wata. Ka sanya da kani ne.
Eh.
Za a yi ɗaya ranar sati, ɗaya ranar Lahadi, 20 ga wata, 21 ga wata, da 1 ga wata.
Eh.
Mumwan da kuma Nuhu Taku. Shi yasa nace to lalle bari in sauri in yi tun yanzu. In ka a shagali in babu ni.
Yanzu yaushe za ka tafi?
Yanzu yanzu mashin nake jira kan titi.
To ai dole sai mu tare ai.
Ah to.
Ai to wannan biki shagalin da za a yi ma kaɗai ya isa mutum ya je ma wurin ya ga me ke faruwa.
To hauka ake. Sauri ni fa ba mashin ma na rantse da Allah. Shafe zan yi hannun da rai.
Shafe.
To ba na ƙwallo ba? To tsohon dan ƙwallo ne.
To yanzu tahiya za mu yi koko.
Ba mashin. Mu je kawai.